Tabbas dole a kashe Sarkin Gobir, dole su kashe Sarkin Gobir domin wannan ƙaton laifin da ya yi musu tabbas ba za su taɓa barin shi a raye ba. Zan gaya muku dalilin da ya sa aka kashe Sarkin Gobir da kuma laifin da ya yi aka kashe shi. Da fari dai gwamnatin jihar Sokoto ne ta kira taro kan sha'anin tsaro, wato Security Council meeting, wanda ya haɗa da manyan sarakuna na jihar. Bayan kammala taro kan tsaro, an umarci Sarkin Gobir akan ya sanya hannu a takarda ya amince Fulanin daji su dawo cikin gari, wai za a yi sulhu. Shi kuma Sarkin Gobir ya ce gaskiya ba zai iya saka hannu ba domin baya so a ce shi ne ya yi sanadin dawowar ɓarayin daji cikin gari waɗanda aka ce wai sun tuba. Ya ce shi bai san da wani ido zai kalli al'ummarsa ba idan haka ta faru. Ya ce amma duk da haka shi bai da ikon ya hana gwamnati aiwatar da abin da take so, amma dai shi ba da hannunsa ba. To bayan ya kammala taron ne akan hanyarsa na dawowa aka turo ɓarayin dajin suka kama shi tare da yaronsa, wanda daga ƙarshe suka kashe shi. Da dama shi ne ake son kashewa saboda bai ba da haɗin kai ba a ci amanar mutanensa ba, don haka kisansa ba komai ba ne face siyasa. Duk wulaƙancin duniyar nan da azabtarwa sun masa, ya yi ta kuka yana roƙon gwamnati ta jiha ta taimaka masa, gashi bai da lafiya ga tsufa, amma gwamnati ta yi biris da halin da yake a ciki. Hakanan babu wani bayani na agaji gare shi daga Sarkin Musulmi balle sauran takwarorinsa manyan sarakuna masu daraja ta ɗaya irin nasa. Duk sun yi watsi da shi, wai a hakan su ne suke wakiltar Musulunci a yankinmu na arewacin Najeriya. Ni dai ban ga wani abin da ya rage mana ba, yaƙi kam an gama cinye mu da shi. Siyasar dimokuraɗiyya ta lalata komai, babu wani abu mai mutunci da daraja da ya rage mana a arewa. Dole mu tashi mu nemi mafita, 'yan siyasa ba za su iya ba, sun ci amanar mu, sannan sarakunan mu ma ba za su iya ba saboda tsoron kujerarsu ta mulki. Malamai ba za su iya ba domin wasu daga cikinsu da ake jin muryarsu sun ci amanar mu su ma. Sun karɓi kuɗi sun sayar da mu a hannun miyagu. Allah ka tausaya mana ka ba mu mafita na alkhairi. Wannan dai rubutu mun kwafo shi ne a dandalin Facebook inda muka kawo muku shi domin ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan hali da yankin arewa yake ciki, musamman ma na rashin tsaro. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.